Rashin So babi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rufe shi da duka ya Hamid yayi yayin da Bashir ya kasa ceto kansa. Malaman da suka rage ba su tafi gida ba ne suka sheƙo da gudu rudududu suka yo cikin ofis ɗin Malam Bashir Tasi'u, haka yake rubuce a bakin ƙofar ofis ɗin nasa. Suna shigowa malamai biyu suka shigo tsakaninsu, da ƙyar suka ƙwace ya Bashir a hannun Hamid. Jan kowanne suke yi a gefe suna ba su haƙuri. Haƙiƙa a rayuwa ya Bashir ya yi matuƙar ɓaci, haƙiƙa rayuwar ya Bashir ya yi matuƙar ɓaci sosai, saboda yadda Hamid ya tozarta shi, ya wulaƙanta shi a gaban mutane. Da yake malaman sun san Yaya Bashir shi ke auren ƙanwar Hamid, ba su tambayi ba'asi ba balle su shiga cikin maganar. Haƙuri kawai suka shiga ba su. Sannan malamai biyu suka ja hannun ya Hamid suna bashi maganganu har wurin mashin ɗinsa suka raka shi, su ma suka yi gidajensu. A can cikin ofis ɗin Yaya Bashir kuwa, duk sauran malaman sun yi tafiyarsu gidajensu, yayin da ya rage daga Bashir sai abokin shi Malam Halilu. Malam Halilu yana ganin kowa ya watse ya dubi Bashir ya ce, "Abokina, kana me har wannan mahaukacin zai zo shi har ciki, zai shigo har cikin ofis ɗinka ya jibge ka?" Ya Bashir ya shafi bakinsa da ya fashe da jini, cikin tafasar zuciya da ɓacin rai ya ce, "Ni ma daga sama na ji ya rufe ni da duka babu zato babu tsammani. Halilu, na zata ma mahaukaci ne ya shigo min cikin ofis ɗin." Halilu ya huci mai zafi ya ce, "Tabbas Hamid mahaukaci ne. To akan wani dalili ne yake maka wannan wulaƙancin?" Ajiyar numfashi ya sauke, domin ba ƙaramar galabaita yayi ba hannun yayi a hannun Yaya Hamid ba. Idanuwansa sun yi jajir akan ɓacin rai da zuciyarsa sai suya take yi kamar sa. Dukar da kansa yayi ya ce, "Ka bar shi kawai, zan rama ne akan ƙanwarsa saboda na dake ta, shi yasa ya zo ya rama mata." Halilu ya ja tsoka ya ce, "Amma Hamid baya da hankali. Idan banda yana wawa, ai babu mai shiga tsakanin mata da mijinta. Kana da dama da zaka yanke mata dukkan hukuncin da ka ga dama saboda matarka ce, kai ne mai iko da ita." Bashir ya dafa kafaɗar Halilu ya ce, "Barni da shi, zan bambance masa tsakanin aya da tsakuwa. Tabbas na sha alwashin sai na ɗauki mummunar fansa a kansa, kuma wallahi bai ɗauki banza ba, zai gane ba a taɓa ni a zauna lafiya. Bar shege ɗan matsiyata, ni fa gida zan wuce," in ji Halilu. "Jira ni abokina, ina zuwa." Ya Bashir ya haɗa kayayyakinsa ya sanya cikin briefcase ɗinsa, ya kulle ofis ɗinsa. Fitowa suka yi ta tare. Halilu suna tafiya suna maimaita maganar. Suna fita wajen gate ɗin school ɗin suka yi tari Nafi bayan sun biya kuɗinsa, da yake Ya Bashir bai zo da mashin ɗinsa ba. Ya Bashir yana shiga cikin ɗakin Hasina ya hango ta tsugune tana waya. Tana ganin shigowarta ta katse wayar tana murmushi. Wurinsa ta isa ta rungume sa cike da matuƙar izza, ta yi masa kiss a kumatunsa ta ce, "I miss you, darling." Duk da yana cikin yanayin na ɓacin rai, amma sai da ya danne komai cikin zuciyarsa ya ce, "Yauwa baby na, ya hidimomin gida?" "Lafiya ƙalau." Hasina ta ja hannunsa ta zaunar da shi saman gado manne take a jikinsa ta ce, "Bara ka ci abinci sannan ka yi wanka." Murmushi ya Bashir ya saukar mata ya ce, "Ai na yi wanka, ai sai na yi wanka na ci abinci." Hasina ta maƙale hannayenta saman kafaɗarsa cikin raunin zuciya ta ce, "Ba damuwa, bara in taya ka cire kayan tufafinka." Fara cire masa tufafin ta yi can ta ɗago idanunta suka sauka a wurin da ya Hamid ya ji masa ciwo. Kallon wurin ta yi cikin matuƙar mamaki ta ce, "Mijina, wa ya ji maka wannan ciwon?" Bashir ya yi yaƙe ya ce, "Ke dai ina ofis, glass ya faɗo min a kai ya buge wurin bakina, ya buge wurin bakina, shi yasa kika ga ya ji ciwo." Hasina ta yi kalar tausayi ta ce, "Ayya, Allah Ubangiji ya sauwaƙe ya tsare gaba, tsautsayi ne ashe. Amin baby na, tashi ki tashi a jikina, bara na yi wanka." Hasina ta tashi zaune, ya Bashir ya faɗa cikin bathroom ya yi wanka, ita kuma ta miƙe tsaye ta fara gyara bedroom ɗinta, ta canza zanin gadon, turaren ɗaki ta fesa, room turaren ɗaki room freshener ta fesa ɗakin da shi, ƙamshi mai ma'ana ya ƙamsashe ɗakin gaba ɗaya. Tana kammala gyaran bedroom ɗin ta nufi kicin ta ɗauko tiren abincinsa ta shigo da ɗaki ta ajiye masa a kan kafet, ita ma ta zauna. Ba da jimawa ba sai ga Bashir ya fito daga toilet ɗin, ƙamshin turare da ta fesa mai burge.
Sai ya buge masa hanci yake yi, har wani lumshe idanu yake yi akan ya ji daɗin turaren. Isa yayi wurin durowansa, ya sa hannu ya ɗauko man shafi ya shafe jikinsa da shi. Bayan ya gama shafa mai, ya ciro singlet da guntun wandonsa ya saka turare ya fesa a jikinsa da shi, sannan ya isa wurin Hasina da ke zaune tun ɗazu tana kallonsa. Zaunawa yayi ya sakar mata da murmushi ya ce, "Lafiya kallo, lafiya kallo, lafiyar kallo na, ko kin ga na fi ki kyau ne shi yasa kike kasa kauda idanunki daga barin kallo na?" Hasina ta yi murmushi da ke ƙawatar da fuskanta ta ce, "Ka fi ni kyawu mijina, shi yasa a kullum nake ƙara kishinka da faɗawa tarkon sonka." Ke kin cika zolaya baby na. Babu zancen zolaya, sai gaskiya. Fara bani abinci in ci mana. To habibi. Sanya hannu ta yi ta buɗe kular abincin da ke gabansu. Ɗebowa ta yi ta fara bashi a bakinsa yana ci a hankali. Haka ta dinga bashi yana ci har ya ƙoshi, sannan ta bashi ruwa ya sha. Bayan ya sha, ta janye tiren gefen ɗaki. Ya Bashir ya ja hannunta suka yi saman gado suna hawa, ya rungume ta a jikinsa yana shinshinar ƙamshin turaren ta da na lallausan gashinta. Ita kuma sai wani narkewa take yi tana langwaɓewa cikin jikinsa. Shafarta yake yi a hankali yana yi mata tafiyar tsutsa, nan da nan jikinsu ya mutu, romance ɗin juna suka fara yi suna yamutsutseniya. Kisses suka yi wa junansu. Nan da nan ya Bashir ya fita daga cikin hayyacinsa. Boob ɗinta ya kai wa cafka yana cika hannunsa. Hasina sai ƙara shige masa take yi. Ganin ta fara amsar saƙonninsa cikin nishaɗi ya sa ya sanya bakinsa akan nipple ɗinta ya tsotsa. Wani irin rikitacciyar daɗi ne ya ziyarci sassan da ƙwaƙwalwar ta ta ƙara tura masa ƙirjinta kawai take yi akan shauƙin daɗi, shi kuma sai zuƙarsa yake yi yana lailayar su. Hasina sai ƙara banƙare nonuwa take yi tana mannawa a bakinsa da kyau da yake ya daɗe yana shan boob ɗinta cikin jin daɗi, sannan ya koma ƙasanta ya cire mata pant ɗinta yana lasa. Sai nan ainihin ita da shi suka ƙara rikicewa da ɗumaucewa akan wani sihirtacciyar daɗi sosai. Ta ci gaba da yi mata lasawa yana zuƙawa. Nishin su kawai kake ji, "Hmm hmm hmm baby na." Ita kuma sai kukan kisa take yi. Sun yamutse junansu son ransu. Daga ƙarshe Bashir ya ware mata ƙafafunta ya fara biyan buƙatarsa, sai zullo da sukuwa yake yi a samanta. Kuka da nishin daɗi ne kawai yake karkaɗe cikin gaba ɗaya ɗakin gaba ɗaya. Hasina sai sumbatan sunansa take ji tana ƙara tura masa gabanta, shi kuma sai ci gaba da aiki yake yi. Sun yi awa 2 cir suna abu guda, sannan suka kawo suka tsaya suna ajiyar zuciya sannu sannu. Bayan sun huta ne ya Bashir ya kalli ta ya ce, "Baby, akwai ki da daɗi zamar kamar zuma. Nagode sosai, kin jiyar da ni daɗi matuƙa. Allah ya Ubangiji ya miki albarka." "Amin," ta faɗa a ƙasan zuciyarta. "Tashi mu je mu yi wanka tsarki." Tashi suka yi suka kusanta a tare. Ya Bashir ya fara shiga bayi, wankan tsarki yayi sannan ya fito. Hasina ta shiga tayo. Ko da ta zo har ta iske shi ya sanya shaddar safara, ya kawo turare ya saka fesa jikinsa. Bata ce masa komai ba. Ta ɗauki doguwar rigar ta baƙa mai adon light blue colour ta sanya. Kallonta yayi yana murmushi ya ce mata, "Baby, ni zan fita kasuwa." Hasina tace, "Me zaka siyo a kasuwa ne?" Ya buɗe baki zai yi magana kenan sai suka ji wayarsa tana ruri alamar ana kiransa. Wayar ya sanya a hannu ya ciro a cikin aljihunsa ya zaro phone ɗin tare da dubin glass, tare da dubin screen ɗin wayar ya ga sunan mahaifinsa ɓaro-ɓaro. Receive call ɗin yayi ya ƙara a kunnensa ya ce, "Alhaji, ina yini?" A ɓangaren Alhaji Tasi'u ya ce, "Lafiya lau Bashiru, kana ina?" "Ina gida Alhaji." "Ka zo gidana yanzu yanzun nan ka same ni, akwai muhimmiyar magana da za mu yi." "Ba matsala, gani nan zuwa yanzu." "Ok, sai ka dawo, ina jiran ka." "To Alhaji." Alhaji a gaida min da Hajiya, za ta ji da yardar Allah. Alhaji Tasi'u ya katse wayar da kansa. Bashir yana ƙarasa wayar ya kalli Hasina da ke tsaye kam ta tsura masa idanu babu ko ƙiftawa tace ce mata yayi, "Baby, na fasa zuwa kasuwan, gidanmu zan je yanzu. Alhaji ya kira ni ya ce ba yana son Ganina a gidansa. Hasina ta rungumi hannayenta a saman ƙirjinta ta ce, "Ba damuwa, amma kar ka daɗe sosai a wajena domin ka san ni kaɗai a cikin gidan nan, ba zan daɗe ba," in ji Yaya Bashir. Allah Ubangiji ya kai ka lafiya ya dawo min da ke lafiya. Bashir ya manna ta a ƙirjinsa, ya yi mata kiss a baki ya ce, "Amin." Janye ta yayi daga jikinsa ya fice daga cikin ɗakin. A lokacin ne Hasina ta yi huci mai tattare da ɓacin rai ta ce, "Na san kiran da ake yi masa baya wuce akan maganar Naja'atu. Lallai babansa baya da hankali. Bara dai na jira ya dawo ya gaya min dalilin da yasa munafikin mahaifin nasa ya kira sa, in dai ni suke wa zagon ƙasa." Zama daram a gidan Yaya Bashir. Tana kaiwa ƙarshen magana ta nufi wurin mirror, ta ɗauki phone ɗinta ta kira number da suke magana ɗazu. Lokacin da Bashir ya zo dole ta katse kiran, ta katse wayar. Number tana shiga ta yi receiving call ɗinta. Magana suka yi, na ji tana ce masa ya yi sauri ya zo, mijinta ya fita. Da ɗaya ɓangaren ya ce mata, "To gashi nan zuwa." Turare ta ƙara fesawa a jikinta masu ƙamshi, ta narkar da zuciya. Wata irin riga ta saka ta sanya ta fito ta fita da babu da ita da babu duk ɗaya ne, saboda tsurar jikinta gaba ɗaya a fili suke, musamman boob ɗinta da suke tantse-tantse tamkar su faso daga cikin rigarta. Zaunawa ta yi saman gado tana danne-dannen phone ɗinta. Can ta ji ana knocking ɗin ƙofar falo. Tashi ta yi da sauri ta isa wurin ƙofar ta buɗe. Tsohon saurayinta ne ta gani, Nasiru, a tsaye, wanda abokansa suke kiransa da Nas. Ganinsa ya sa ta faɗaɗa fuskar ta murmushi ta ce, "Nas, ina maka barka da zuwa gidana." Wani irin malalacin murmushi ya saka mata ya ce, "Ina godiya, mai Hasina." Gefe ɗaya gefe ya janye ta bishi, sannan ta bashi hanya ya shigo cikin tsakiyar falo. Yayin da ya nufi ƙofar falo ta nufi wurinsa. Saman kujera ya yi wa kansa mazauni yayin da ya tsura mata kyakkyawar halittar jikinta da idanu, sai haɗiyar miyau yake yi kamar tsohon maye. Ita kuma sai girgiza ƙugu take yi tana banƙare nonuwa. Direct room ɗinta ta wuce da shi kuma sai binta yake yi da kallo, yana raya wasu abubuwa da ke dama a cikin ransa. Bata jima da fita ba ta fito da tire ɗauke a hannunta cike da kayan maƙulashe a gabansa. Ta kawo ta tire kawai ta zauna. Ya zuba ruwa kawai ya zuba ya sha. Hasina kallonsa ta yi ta ce, "Nas, baka ci wani abu mana, ruwa kawai baka sha." Nas ya yi mata wani irin kallo, idanunsa sun yi jazir, jaraba ce kwance a cikin ƙwayar idanunsa. Da ƙyar yake buɗe bakinsa ya ce, "Na ƙoshe nake, Hasina, ba ni da yunwar abinci. Gani na zo ki gaya min dalilin da yasa kike yawan damuna da kira kullum." Hasina ta taso daga inda take, ko a jikinta sai rawa yake, ko ina na jikinta sai rawa cikin kujerar da Nas yake ta zauna ta ce, "Ka yi haƙuri Nas, kar ka yi fushi da ni yanzu dai gaya min nawa kake so in baka." Nasiru ya muskuta ya ce, "Ni ba kuɗi nake ra'ayi ba, kanki kawai zaki bani in kau da ƙishirwa ta." Hasina ta ce, "Ok, mu shiga daga cikin ɗaki in baka muradin zuciyarka." A tare suka miƙe tsaye suka shige cikin ɗaki, yayin da Hasina ita ce ta jagorance su har saman shimfiɗar mijinta. Cire tufafinsu suka yi suna ta aikata masha'arsu cikin gidan Yaya Bashir. Hajiya Hannatu ita ce ita da Alhaji Tasi'u suna zaune saman kushin suna sauraron labaran duniya, sai ga sallamar Yaya Bashir ya shigo cikin tsakiyar falon. Dukawa yayi har ƙasa ya gaida iyayen nasa, suka amsa masa fuskar su ɗauke da annuri. Tashi tsaye yayi ya samu wuri ƙasan kafet ɗin ya zauna. Yana zama Alhaji Tasi'u ya dube sa a tsanake cikin karantarsa ya ce, "Bashir." "Na'am Alhaji." "Ka san dalilin da yasa na kira ka?" "A'a, gaskiya ban sani ba." Alhaji ya soke gwaron numfashi ya ce, "Shekaran jiya wani labari ya riske ni wanda ban ji daɗinsa ba kwata-kwata. Bai dace a ce kai ne kake aikata irin waɗannan abubuwan ba marasa kyawu sosai. Baka son idan 'ya'yanka suka taso su yi koyi da kyawawan halayyarka. Ka ji tsoron Allah ka daina cutar da rayuwar Naja'atu." Bashir ya ɗago kansa da sauri ya ce, "Ƙarata ta kawo muku? Ni fa babu abin da nake yi mata na cutarwa. Duk wanda ya gaya muku ina musguna rayuwar Naja'atu ƙarya yake mini wallahi." Kai Bashir, yi wa mutane shiru, azzalumi marar tsoron Allah. Baffa Zakiru ne zai yi maka ƙarya?
Bashir ya ɓata fuska kamar zai yi kuka ya ce, Hajiya, shi wane ne da baya ƙarya? Idan har raba ni yake son yi da ɗiyarsa, ai ba sai ya bi ni da ƙazafi ba, ko da lallama zai iya cewa in sakar masa ɗiyarsa. Muguwar hararar Hajiya Hannatu ta yi masa ta ce, sannu isasshe, gara ka nuna mana halinka a fili Bashir, tun yanzu ka je ka sake ta. Ka je ka sake ta ɗin, wawa banza. Yanzu Hajiya akan wata banzar yarinya kike zagi na? Na zage ka Bashir saboda na fahimci baka da halayyar ƙwarai ko kaɗan a rayuwarka.